Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Muna ta yan uwa barka da wannan wata na Ramadan. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkan alkhairin da yake ciki. Ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ina roƙon da ka danna min subscribe sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa. Bari mu je bidiyon namu. Yau bidiyon da zamu yi muku, insha Allah zamu nuna muku ainihin wani ɓoyayyen sirri na WhatsApp wanda ya bayyana, wanda da yawa mutane ba su tunanin hakan zai iya yiwuwa ba. Na haka bari mu shiga mu nuna muku. Misali, yanzu kun gan mu a WhatsApp. So mafi yawan mutane suna yin ƙoƙarin, idan wasu suna iya chatting ta hanyar rubutu kamar haka, su rubuta abin su tura mutum. Wasu kuma sun fi yin chatting ta hanyar latsa wannan abin maganar su yi magana a kai kamar yadda kuke gani. So amma da yawan mutane misali yanzu suna iya ƙoƙarin su tura saƙo, suna so su tura saƙo ta hanyar turawa ta hanyar saƙon murya. To amma matsalar da yake faruwa shine idan suka zo za su tura, mafi yawa sai sun riga sun tura saƙon ya tafi, sannan za su gano a maganar da suka yi akwai abin da ba su so suka faɗa ba, suna so su gyara. Su ba su da wani uzuri, dole sai dai su sake tura wani saƙon, ko kuma ma su zo suna nadamar sun tura magana kaza kuma gashi ba su so ta tafi ba, saboda akwai wani magana da ya shiga, ko mutum yana cikin magana wani na kusa da shi ya zo ya faɗi wata magana ta sirri. Misali, mata da miji ne suna magana, shi kuma yana magana da wani abokin harkar tasa, kawai sai ta faɗi wani abu na sirri wanda duk duniya ba wanda ake so ya ji maganar sai shi da ita. To kuma sai ya shiga ta cikin maganar da yake yi. So kaga kuma sai ya tura, sai ya jiyo haka, sai ya ƙoƙarin gogewa. Ko da ya goge, idan wanda ya tura yana da abin da yake saving din duk message din da aka turo, wanda shi ma za mu nuna muku yadda ake ko mutum ya tura sako ya goge, ku iya karanta duk a cikin wannan bidiyon. Don haka kada ku tare bidiyon nan kuma ku kasance tare da mu. Bari mu nuna muku yadda mutum zai yi a yanzu idan ya tashi tura saƙon murya ya iya fara saurara kafin ya tafi. Yanzu misali bari in nuna muku. Yanzu kun ga na danne haka, ina ƙoƙarin tura saƙon murya ne misali, gashi nan yana rikodin kamar yadda kuke gani a nan. Misali kun ga haka ba wani alama, sai dai ko kai cancel ko kuma ka tura, ba wani alamar dabarar da za ka fara saurara kafin ka tura. To don haka bari mu nuna muku dabarar da za ku yi kafin ku tura saƙon murya ku fara saurara. Yanzu kun ga a nan dole sai dai kawai in latsa wannan, kuma kuna gani yanzu gashi na latsa, ina latsa kun ga saƙo ya riga ya tafi. Dole wanda na tura ya riga ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa. In yana da abin saving ɗin, deleting ɗin message na WhatsApp, ko da na goge inda kuskure a saƙon muryar da na tura, ba ni da mafita, dolen dole sai ya ji sirri na ya riga ya fita. So don haka bari mu nuna muku. Yanzu kun ga na farko mun danna, dole ya riga ya tafi. Muku yanzu kun ga na danne haka, ina ƙoƙarin tura saƙon murya. To kun ga misali wannan ya riga ya tafi. So bari mu nuna muku hikimar da za ku yi ku magance wannan matsalar. Yanzu kun ga abu na gaba, bari mu kuma latsawa kamar haka. Yanzu kun ga mun latsa, kun ga yanzu yana yin recording din, yana yi. To idan yana cikin yin recording din, yana recording, yana recording. So idan kana so ka saurari recording din saƙon da za ka tura ta WhatsApp kafin ka tura, shine sai ka zo ka latsa wannan abin da ake mai gashi nan mai ɗige-ɗige guda uku. Kun gan shi nan, ma'ana ku latsa inda aka sa minimizing. Kuna latsawa kamar za ka fita daga app ɗin, ko kuma kama ƙoƙarin fita daga app ɗin kai minimizing. Kana yin minimizing ka dawo, za ga saƙon bai tafi ba kuma ya tsaya. Za ku gani, bari mu minimizing ɗin yanzu. Yanzu kun ga mun yi minimizing, gashi mun koma. Kun ga saƙon yanzu me ya faru? Kuna gani? Kun ga yanzu an nuna mana option sending, ka tura ko ka goge ta nan. Kun ga nan an sa mu goge, ko kuma misali, ko kuma mu yi playing, ma'ana mu saurara. Kun gani, mu saurari saƙon kaga kafin mu tura. Yanzu kun ga mun latsa, kun ga yanzu yana yin recording ɗin, yana yi. To idan yana cikin yin recording.
Yanzu kun ga misali, kun gani ina sauraron saƙon. Idan na ji saƙona ya yi daidai ina so, sai kawai in latsa gurin send in tura, shikenan. Wannan shine abin da muke so mu nuna muku, kuma wannan hakan yana da amfani sosai saboda kare privacy, ma'ana cikakken bayani na mutum. So abu na gaba kuma shine za mu nuna muku a ɗan taƙaice a matsayin kamar bonus, shine yadda za ka yi misali ka saving ɗin message idan an turo ma, ka iya ganin me mutum ya turo ko da ya goge. Farko dai za ka shiga nan Google Play Store. Kana latsa ka shiga Play Store, sai ka sa Note Safe. Gashi nan kun gan shi na Note Safe. Sai mu latsa shi kamar haka. Muna latsa kamar haka, kun ga application din ya fito. Mun riga mun yi downloading ɗinsa. Gashi nan mutum 30,000 sun sharhi a kansa, mutum miliyan 10 sun downloading ɗinsa. Kawai sai kai downloading ɗinsa. Kana yi sai kai open, sai kai selecting ɗin message ɗin da kake yi. Yanzu bari mu nuna muku. Yanzu kun ga misali mun yi wani saƙo ne, gashi wani ya turo min saƙo ya sa "Salam", kuma gashi ya riga ya goge saƙon. To amma "Salam" ya turo min, ya riga ya goge. Gashi application din ya bayyana min me yace. Haka in saƙon murya ne da sauransu. So ina fatan wannan bidiyo ta ƙayatar da ku. Wannan kuma bidiyo abin da ya sa kuka ga mun takaita, saboda yan uwa sun buƙaci a dinga takaitawa, domin yin bidiyo mai tsawo din yana sawa ba sa jin daɗi. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, kuma ka manta da yi mana subscribe. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.